Shimfiɗa ta farko, ƙa'ida ta farko, cewa wane ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne baya halasta sai da nassi na wahayi. Na biyu, waɗanda suka rayu kafin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hukuncinsu tabbatacce ƙa'ida cewa Allah bai musu azaba akan kafircin da suka yi, sai dai Allah zai abin da ya so da su ranar lahira, ko ya musu gafara ko ya ƙyale su ba azaba, sa'annan kuma ba shiga aljanna. To a sanda muka samu wani nassi game da ɗaya daga cikinsu, wannan nassin ana taka tsantsan da shi, kai tsaye ba a gina aƙida ko fahimta da shi. So bayan wannan sai mu zo abu na gaba, cewa iyayen annabi na wuta. A Hausa idan aka ce iyayen wani, cikin ɗayan biyu ne, ko dai kana nufin mahaifinsa da mahaifiyarsa, ko kana nufin ma hadda kakanninsa da baffanninsa da sauran wato waɗanda nasabarsa yake koma musu. To masu faɗan hakan zahiri cewa ba wannan ma'anan suke nufi ba. In sun ce iyayen ma'aiki na wuta, wal iyazu billah, suna nufin mahaifinsa da mahaifiyarsa. To wanda ya faɗi wannan ka tambaye shi a ina ya samu, wani nassi ne ya zo ya ce iyayen ma'aiki wal iyazu billah suna wuta? Zai ce maka hadisin da ya zo a Sahihu Muslim, inna abi wa abaka finna. Sai ka ce ya fassara maka hadisin. Akwai wanda ya isa ya yi tarjaman wannan hadisin ya ce ma'anansa iyayen annabi na wuta? Hadisin bai ce inna aba'i wa abaka ba, hadisin bai ce inna abi wa ummi wa abaka ba, bai ce haka ba. To ta ina ka samo iyayen annabi? Saboda haka faɗin haka kuskure ne, ɓarna ne. Idan ma hadisin kake so ka koyar da mutane, to ka fassara shi yadda ya zo, kakka ƙara san ranka, kakka ƙara ra'ayinka. Hadisin bai ce iyayen annabi ba. Wannan na biyu kenan. Na uku, malamai na cewa, musamman al'imamu Suyuti a cikin littafinsa Alhawi lil Fatawi, yana cewa babu wani hadisi da ya inganta game da cewa mahaifiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tana wuta. To a matsayinka na ɗalibin hadisi mai cewa kai kana riƙe da nassi, ba abin da zaka faɗa sai da dalili, babu hadisi ingantacce da ya ce mahaifiyar ma'aiki tana wuta. To a san da ka ce iyayen annabi na wuta, ba san ranka kai ba, babu shi. Wannan na biyu kenan. Sannan na uku, shi wannan nassin inna abi wa abaka finnar ɗin, dukkan wanda yake karatun hadisi yake bibiyan mas'ala, ya karanta littattafan da malamai suka rubuta a kai, zai tabbatar ma cewa akwai tattaunawa, akwai munaƙasha game da wannan hadisin ta ɓangaren riwayarsa da ta ɓangaren ma'anan da yake bayarwa. Ta ɓangaren riwayarsa, wannan hadisin an rawaito shi ta hanyoyi mabambanta a littattafai mabambanta. Wannan hadisin an rawaito shi ta hanyoyi mabambanta a littattafai mabambanta. A Sahihu Muslim ne kaɗai ya zo da lafazin inna abi wa abaka finnar, amma wasu hanyoyin ya zo da lafazin maimakon inna abi wa abaka finnar, iza mararta bi qabri kafirin fabashirhu bin nar, ko kuma haisu ma mararta bi qabri kafirin fabashirhu bin nar. Sannan al-Imamu Suyuti na cewa wanda ya rawaito iza mararta bi qabri kafirin ko haisu ma mararta bi qabri kafirin maimakon inna abi wa abaka finnar awthaqu min wanda ya rawaito inna abi wa abaka finnar. To wannan kaɗai in ka tsaya abinda al-Imamu Suyuti ya faɗa, da wanda ya rawaito iza mararta ko haisu ma mararta bi qabri kafirin, da wanda ya rawaito inna abi wa abaka finnar, ka duba a ilmance da ka'idojin istilahi in kai ahalin abun, shin tabbas awsaqu minhu ko sa'annin juna ne, ba wanda ya fi wani? Idan ya zama awsaqu minhu, to kai amfani da ka'idan malaman hadisin a san da wani siƙa ya rawaito abin da ke saba ma abin da awsaqu minhu ya rawaito. Idan kuma duk matsayinsu ɗaya ne, sai ka auna. Inda adalci, karken abu shine ke tawakkufi, ba za ka tabbatar da ma'anan ba, ba za ka kore ba, kai shiru ka kama bakinka. Izan ta wajen riwaya akwai matsala.
Sannan ta ɓangaren ma'ana lafazin Larabcin, inna abi wa abaka finnar. Hadisin gabaki ɗayansa yanda yake, wani mutum ya zo ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa: aina abi, ina babana yake, me makoman babana? Sai annabi ya ce da shi: huwa finnar, yana wuta. Sai hankalinsa ya tashi, fuskarsa ta canza, daga gani ya shiga tashin hankali da damuwa, ya juya zai tafi cikin ɓacin rai. Wanda a zahiri a wannan halin da ya tafi zai iya yiwuwa bayan ya tafi ya yarda ya ce, a in dai babana na wuta, to ni ma na zaɓi mu je wutan tare da shi, na bar musuluncin. To manzan Allah da Allah ya sifanta shi da harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, ba zai bar ɗaya daga cikin al'ummansa yana tunkarar fitina da bala'i na barin musulunci ya ƙyale shi ba. Bayan ya juya zai tafi cikin ɓacin rai, sai annabi ya kirawo shi, ya umarci a dawo da shi, ya dawo. Sai annabi yake faɗan masa wannan lafazin a riwayan Muslim ɗin, inna abi wa abaka finnar. To me ma'anansa? Wasu malaman sun tafi akan cewa wannan abi ɗin da annabi ya faɗa ba ma'anansa mahaifi ba ne. Abin da annabi yake nufi da shi cewa ni ma ina da makusantana waɗanda suke kamar uba, kamar mahaifi a wajena, su ma za su shiga wuta. Saboda haka idan ni ya zama akwai makusanci na mai mahimmanci a wurina da zai shiga wuta, bai kamata kai ma hakan ya dame ka ba. Ma'ana wani abu a balaga da ake ce masa almushakala, kamar a Ƙur'ani, wa yamkuruna wa yamkurullah, wa makaru wa makarallah. Ma'ana abin da ke fitowa daga wajen Allah ba makirci ba ne, sakamakon makirci ne, saboda mushakala aka kira shi da makirci. To wannan inna abi ɗin annabi ya faɗe shi ne saboda mushakala. To me ma'anarsa? Malamai suna da fassara biyu. Akwai masu cewa wannan abi ɗin Abu Talib ake nufi. Al'imamu Suyuti ya nakalto haka a cikin littafinsa Alhawi da littattafan da ya rubuta akan matsala. Inna abi, abinda annabi yake nufi da shi Abu Talib. Saboda akwai wasu hadisai da suka zo akan Abu Talib, nassi sarihi da suke tabbatar mu cewa zai shiga wuta, shine ma yafi kowa haɗuwa da sassauci a cikin wuta. A cikin Bukhari da takriban Sayyidina Abbas yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan makoman Abu Talib da kuma shin zai amfanu da hidiman da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da bai mutu yana musulmi ba. Sai annabi yake ba da amsa a ƙarshen hadisin yake cewa huwa fi dahdahin, fi dahdahin minan nar ko fin nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana ɗan wani wuri a cikin wuta, kamar wuri wanda azaban da ke wurin ba shi da yawa. Annabi ke cewa da ba dan ni ba da ya zama fiddarkil asfal, ko ya zama can can cikin wutan, amma an sa shi a ɗan sama sama, baya shan wuta kamar yadda sauran suke sha saboda hidiman da ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya san damuwan da ya samu, kamar yadda ya zo a hadisai na mutuwan Abu Talib kafin ya faɗi kalman shahada. Wannan abun damuwa ne ga ma'aiki, kuma Abu Talib ya zama ma annabi sallallahu alaihi wasallama matsayin mahaifi. Duk abin da mahaifi ke masa ya yi masa, ya tsaya masa. To ko wanda ba ɗan uwan mahaifinka ba, wanda ya tsaya maka kana yaro har ka girma ka zama wani abu, zaka ce masa baba, kuma kana kallon shi a matsayin baba. Yanda kake jin raɗaɗin abin da zai taɓa shi, yanda kake jin raɗaɗin abin da zai taɓa mahaifinka, haka kake ji a kansa. To wa'annan ƙara'in ɗin yasa wasu malaman kaman Ibnu Hajar Alhaitami bitta an rawaito shi ma ya fassara abinan ɗin da Abu Talib. Sannan kuma akwai fassaran cewa a wato wannan abi ɗin abin da ake nufi da shi Abu Jahal, wanda ayan Qur'ani ta tabbatar ma cewa ɗan wuta ne, sayasla naran zata lahab. Sannan Abu Talib da Abu Lahab dukansu sun riski annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To in an ce suna wuta, wannan bai saba ma ka'idan wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula ba. Amma idan aka ce mahaifin annabi ake nufi, ya saba ma wannan ka'ida, kuma nassin ba sarihi ba ne, ba qat'i ba ne.
Ba abun a gina aƙida a kansa ba ne da fahimta a kansa. So saboda haka wannan a taƙaice abin da zan iya cewa kenan akan wannan karatun. Cewa iyayen Annabi na wuta da wannan ibaran barna ne, cutar da Annabi ne, kuma mai yin hakan ya cancanci a ladabtar da shi in ana shari'ar Musulunci. Kuma tabbas faɗan hakan zagin Annabi ne. Malamai da yawa sun yi fatawa akan cewa mai zuwa cikin mutane ya ce iyayen Annabi na wuta la'ananne ne, tsinanne ne, kamar yadda Ibn al-Arabi al-Maliki aka rawaito yana faɗin haka. Haka Suhaili ma a cikin wasu littattafai nasa shi ma ya faɗi ne abu ne kama da haka, wanda sun tafi cewa ko da a zuciyarka kana da itikadin cewa iyayen Annabin na wuta, ka zo kana faɗa a cikin al'umma laifi ne mai girma wanda zai jawo maka la'ana, kuma ka cancanci a ladabtar da kai in ana shari'ar Musulunci. Saboda Annabi bai ce iyayensa ba, kai ne ka ƙara, san ranka ne, fahimtar ka ne. Sannan kuma shi nassin abi ɗin akwai naƙadi game da shi. Shi kuma sanda aka samu naƙadi akan abu, yana sa mai hankali mai karatu ya zama baya da tashaddudi akan matsalar. Muna fatan Allah ya ƙara mana ganewa, ya rage mana san rai, ya azurta mu ruƙo da abin da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bar mana, ya azurta mu ikhlasi albarkacinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyil karim.